بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin, wallafan al'imam Abu Zakariya Annawawi, a masallacin Juma'a na Dobe da cikin garin Jimeta. Yau insha Allahu za mu yi darasi na 23, kuma muna cikin Kitabul Fada'il, da kuma muna cikin kuma babu fadli yawmil Juma'a, wato babin falalan ranar Juma'a. Za mu tashi wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا جاء أحدكم الجمعة فليغتسل. متفق عليه. Wannan hadisin daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, Allah ya dada su, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza jaa ahadukumul jumu'ata, idan ɗayan ku ya zo sallan juma'a, ko in dai zo sallan juma'a, falyaktasil, yayi wanka. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi. Wannan hadisin yana kwadaitarwa akan wankan juma'a, wanda sunna ce daga cikin sunnoni da ladduba na ranar juma'a, cewa idan mutum dai zo juma'a to yayi wanka. Wannan hadisi yana nuna wankan, zahirin sai yana nuna wankan saboda zuwa masallacin juma'a ne. Wato ma'ana za ka tafi sallar juma'a ka yi wanka saboda zuwa juma'a, domin zuwa masallacin juma'a zuwa wajen taro ne, wajen jama'a. To kar ka je kuma jikinka yana wayiri, yana tashi. Ka yi wanka, ka wanke riganka fes fes ka tafi, saboda za ka shiga jama'a. Amma wasu malamai suka ce wankan na ranar juma'a ne, ma'ana ita kanta ranar juma'a an sunnanta ka mata wanka. Sai da muka ce ranar juma'a ne kenan, tun da safe ake buƙatan wankan, ka tafi harkokinka har ka wuce juma'a ta ce. In kuma mun ce don sallan juma'a ne, ya zama daga wankan sai ka tafi juma'a. Wanda suke da fahimtar cewa don sallan juma'a ake wanka ranar juma'a sun kafa dalili da wannan hadisin, idza jaa ahadukumul juma'ata falyaktasil, in ɗayan ku zai je sallan juma'a yayi wanka, yayi wanka. Da kuma hadisin man tawadda yawmal juma'ati fa biha wa ni'mat wa man iktasala fal ghuslu afdal. Wanda ya wanka ranar juma'a saboda zuwa juma'a, wankan yafi. Zahirin sa haka yake nuna. To shine wasu malamai suka kafa dalili da wa'annan hadisan cewa dole wankan ka ya zama in ka yi shi ka tafi juma'a kawai, kamar mazhaban Malikiya. Wa sharɗul ghusli an yakuna muttasilan bir rawahi, sharadin wankan juma'a ya zama ya sadu da tafiya masallaci, ma'ana da zaran ka yi wankan juma'a to ka wuce masallaci. Suka ce to in ka haka shine wankan juma'a, saboda a fahimtar su don sallan juma'a ne aka farlanta wanka ko aka sunnanta wanka. Kenan ba za ka yi wanka da safe ka tafi harkokinka ka wuce juma'a ka ce ka yi wankan juma'a ba. Har ma suka ce in ka shagala da cin abinci ko bacci to ka sake wanka, domin baka yi shi don sallan juma'a ba, baka yi tafi dare daga yin wankan zuwa juma'a. Amma wasu malamai suka ce ba haka ba ne, ana yi ne don ranar juma'a kawai. Ko da safe kai wankanka, ka ci abinci, ka yi bacci, ka tashi, ko ka tafi harkokinka na kasuwa, sai ka wuce juma'an kawai. Shikenan ya zama wankan juma'a, mana wankan ranar juma'a, wankan ranar juma'a. Kuma ka yi wankan saboda ranar juma'a ne da kuma zuwa juma'a duka kenan. Domin abin da yasa ake son tsafta a ranar juma'a, saboda rana ce ta biki, rana ce ta idin musulmi na sati, rana ne ta zuwa masallacin juma'a da za ka da mutane da yawa, ɗaruruwa. Sun kafa dalili da zahirin hadisin ghuslu juma'ati, ghuslu yawmi juma'ati wajibun ala kulli muhtalim. Za mu karanta hadisin a gaba. Wankan juma'a Wankan ranar Juma'a wajibi ne ga kowane mai mafarki, wato kowane baligi ranar Juma'a, ba ce guslu salatin Juma'a ce. Sannan haka nan wani hadisin Bukhari da Muslim. Sannan akwai hadisin al-ghuslu wajibun ala kulli muslimin fi kulli usbu'in yawman wa huwa yawmul juma'a, wanda Imam Tahawi rawaito a sharhi Ma'ani al-Athar. Yace wanka wajibi ne akan kowane musulmi a kowane sati yayi wanka sau ɗaya. Aka ce shine ranar Juma'a. Wajibinka ne a sati kai wanka sau ɗaya, ta ce ranar Juma'a. Kenan baka yi wanka ba har sati ba matsala ba ne, amma dai ranar Juma'a kai wanka. Wato za ku yi mamaki a ce mutum a sati sau ɗaya ke wanka ko a sati sau biyu. Farko dai a irin da lokacin da babu wadataccen ruwa da ban ɗaki, mutum zai sati bai wanka ba mana, ko kwana 3 ko kwana 5, saboda bai ƙarancin ruwa da ƙarancin tufafin da zaka canja ma in kai wanka. A irin yanzu kuma akwai ƙasashen da wezan su mai kyau ne, ba wani dotti da zaka je a jikinka, kana cikin AC a gida, a masallaci, a mota, ba ƙura. Riga ya kasa ta kwana 5 ba ta yi dotti ba. Wani zai iya kwana 5 bai yi wanka ba, sai ne kai wanka don ka saba yi kullum kullum, amma ba don akwai wani dotti a jikinka ba. A wasu ƙasashen kuma har yanzu akwai wanda a wasu ƙasashen da akwai wanda zai kwana 3 bai wanka ko ba ƙazami ba ne, ba wani dotti a jikinsa, ba wani dotti a jikinsa. Amma kamar yanzu mu irin ƙasashen mu wayannan masu ƙura, a rana ɗaya ma son samu kai wanka sau 2 ko sau 3, in kai da zafi da yamma ma ka sake yi saboda ƙura. Rigar ka in ka sa ta sau 1 ko sau 2 shikenan. Ga zufa, za ka haɗa zufa ya dinga tada dotti. Da wasu ƙasashen sanyi, ƙasashen da ake masu dusan ƙanƙara, to a irin lokacin da ake wannan sanyi na dusan ƙanƙara, ai wani zai sati bai wanka ba, kuma ba wani abu a jikinsa saboda sanyin da ake a ƙasa. Amma irin ƙasashen da ake zafi, ga dotti, ga ƙura, ga bola, ga hayaƙin motoci, in kana tafiya a hanya shi kansa ya ishe ka. A wata ƙasar in motar ka na hayaƙi ka bi kan titi sai an ci taronka, za a ci taronka kuɗi mai yawa. In dai motar ka tana sha kawo kan hanya da ita, to za a ci taronka. Amma kaga babu wani abu, ko salansan ka ne ma ta huje sai ka kama hanya kawai, ana ta toshe mutane kunne. To wannan hadisi ya nuna kullum a sati kai wanka sau ɗaya aƙalla. Kaga ka da dama kuma kullum kai wanka sai kai ko sau 2 ko sau 3 ma in ka ga dama kai wankan ka. To zancen da ya fi inganci, wankan ranar Juma'a ana yin ta don ran Juma'a kuma don zuwa Juma'a, duka biyu ne. Saboda wannan ranar ranar Idi ne, kaga sai kai wanka ka fito fes fes. Kuma ranar da ake zuwa sallan Juma'a akwai taro a wannan ranar, kar ka je kana tashin wari. Ya zama ka yi wanka ka sa turare kana ƙanshi fes fes. Hadisi na gaba, wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ghuslu yawmi al-jum'ati wajibun ala kulli muhtalimin, muttafaqun alayhi. Daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah da shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzala sallallahu alaihi ya ce ghuslu yawmi al-jum'ati wajibun, wankan ranar Juma'a wajibi ne ala kulli muhtalimin, akan dukkan mai mafarki. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Mai mafarki ana nufin baligi balagagge, wanda yake mafarkin yana saduwa da mace har ya fitar da mani, balagagge kenan. Shi yasa Imamu Nawawi a ƙasa ya ce al muradu bil muhtalim, abinda ake nufi da mai yin mafarki al baligu, balagagge. Wal muradu bil wujubi, abinda ake nufi da wajibci, wujubu ikhtiyarin, wajibci na zabi, ko kai zaka iya yi zaka iya denawa. Ka kauli rajuli sahibihi, kawai mutum ya gaya wa abokinsa haqquka wajibun alayya, haƙƙinka wajibi ne akan ni, ma'ana ni na zan yi maka kawai, zan yi maka ko da bai zama wajibi ba. Yace wallahu alam, Allah shine mai ilimi, saboda akwai sabanin malamai, akwai sabanin malamai cewa wankan Juma'a wajibi ne ko ba wajibi ba. Zahirin wannan hadisin ghusl juma'ati wajibun ala kulli muhtalimin, Wankan juma'a wajibi ne akan dukkan baligi, sai yana nuna wajibi ne a yi wankan juma'a. Abin da yasa aka ambaci albaligu baligi da almutalin saboda alitilamu ahadu alamatil bulugh, shi yin mafarkin ɗaya ne daga cikin alamomin balaga guda uku in namiji ne, in mace kuma ɗaya daga cikin alamomin balaga guda biyar. Idan yaro ya mafarki yana saduwa da mace, fitar da mani, shikenan, ko kuma ya fitar da mani ko da bai tina ya sadu, ya mafarki yana saduwa da mace ba, shikenan ya balaga, ko da shekaransa 10 ne ya zama baligi. Wannan saboda wannan hadisin da makamantansa, irin su rufi alqalamu an salasatin ko an salasin an sabi hatta ya talim. Ba a kawo mutum da laifi, mutum uku ba a kawo su da laifi, daga ciki akwai yaro har sai ya yi mafarki, sai zuwa wata ruwan hatta ya buga sai ya balaga, sai yin mafarkin balaga ne. Alama ta biyu, gashin gaba ya fito masa baki, saboda hadisin Adiyatul Qurazi lokacin da aka yaƙin Banu Quraiza, duk wanda ya balaga kashe shi ake yi, da aka kamo su, wanda bai balaga ba a bar shi. Shi da aka duba sai aka ga alama shine a duba ka da gashin gaba ko baka da shi kawai. To shi da aka duba aka ga bai da gashin gaba sai aka ƙyale shi. To alama ta uku shine ka kai shekara 15, ko da gashin gaba bai fito maka ba, kai mafarki ka sadu da mace ba, shikenan ka balaga ne ka kai shekara 15. Saboda hadisi Abdullahi bin Umar, lokacin da za a tafi yaƙin Uhudu yana ɗan shekara 14, sai aka mai da shi aka ce bai girma ba tukunna. Manzo Allah ya mai da shi ya ce walam yara ni balagtu, bai gana balaga. Da aka zo yaƙin Ahzab lokacin ya kai shekara 15, sai da ya fito aka ce bismillah ya kai yaki. To shekara 15. Wayannan alamu guda uku da maza da mata duk sun yi tarayya a cikin su. Ko mace ce idan ta yi farki ta saduwa da namiji ta fitar da mani ta balaga. Idan ta fitar da gashin gaba ta balaga. Idan ta kai shekara 15 ko ba ta yi wayannan biyun ba ta balaga. Amma ita akwai ƙarin guda biyu, shine ya zamana ta yi al'ada. In ta yi al'ada ko ba ta kai shekara 15 ba, ko shekara 9 ne ta yi al'ada, to ta balaga. Sallah wajibi a kanta, azumi wajibi a kanta da sauransu. Sannan na biyar shine ciki ya bayyana mata, kama a aurar da ita bata balaga ba, kawai sai gashi ta yi ciki, to ta balaga kenan, don wacce bata balaga ba ba ta ciki, ko haila ma ita bata gani ma ta yi ciki, to ta balaga kenan. Wannan su ne alamatul bulugh wanda Ibn Rushd, Ibn Ashir kai ke cewa kullu taklifin bi sharti al-aqli ma al-bulughi bi damin aw hamli aw bi mani aw bi inbati sha'r aw bi 18 hawlan zahar. Amma ya ce 18 hawlan, shekara 18, a'a, shekara 15 ne shine wanda ya inganta da dalilai. Sauran alamun kuma su ne wanda na faɗa. To zahirin wannan hadisin da ya ce ghuslul juma'ati wajibun ala kulli muhtalimin, wankan juma'a wajibi ne akan dukkan baligi, zahirin sai nuna wajibi ne in mutum zai je masallacin juma'a ya wanka, wajibi ne. Kuma zahiriya sun tafi akan haka, ahlul zahir, dole sai ka wanka juma'a, in baka yi ba baka da juma'a a wurin su. Wasu daga cikin sahabbai sun tafi wajibi ne, amma wasu ba su ce baka da juma'a ba, amma sun tafi dai wajibi ne wankan juma'a. Hassan al-Basri shi ma ya tafi wajibi ne, amma mafi yawan malamai suka ce wankan juma'a sunna ce mai ƙarfi, ba wajibi ba ne. Suka ce duk hadisan da suke cewa wajibun gusul juma'a ce wajib, wankan juma'a ba wajibi ne na farilla ba, wajibi ne na sunna. Ko kuma idza jaa ahadukum juma'ata falyaktasil, in ɗayan ku ya zo masallacin, zai zo masallacin juma'a yayi wanka. Kun ga zahirin sa wajibi ne tunda umarni ne. Suka ce a yana nuna ƙarfin sunnan ne. Sai suka kafa dalilai da yake kauda wannan zahirin zuwa ga mustahabi ko zuwa ga sunna mai ƙarfi. Dalili na farko shine hadisin da muka karanta a can baya a wannan babin a satin da ya gabata: man tawadda'a fa asana alwudu'a thumma ata aljum'ata fastama wa ansata ghufira lahu ma bainahu wa bain aljum'ati wa ziyadati thalathati ayyam. Duk wanda yayi alwala, ya kyautata alwala, sannan ya zo masallacin juma'a ya saurari hudubar liman yayi shiru, za a gafarta masa tsakanin wannan juma'a zuwa ga wata juma'a da ƙari kwana 3, zunubansa na kwana 10. To kaga iya alwala kawai aka faɗa, inda wankan juma'a wajibi ne sai a faɗi wanka, amma alwalan da yake wajiba ce sai aka faɗe ta, kuma aka ce juma'an ta yi, kuma ga ladan da za a samu. Wannan yana nuna kenan ba wajibi ba ne wankan juma'a. Dai na biyu, hadisin Bukhari da Muslim, lokacin da manzo sama ya ji Ya zo masalla an fa za a fara sallan Juma'a, sai ya ji masallaci yana tashi na wani wari haka. Manzo sama baya son ya ji irin wuri ya canja ya dum haka, yana son kanshi ne. Yana cewa hubbiba ilayya min dunyakum atibu wan nisa. A duniyan ku, al'amuran duniyan ku abu biyu nake so, mata da abun nan da turare. To sai ya ji masallacin yana wani irin tashin wani wari wari haka, alaman dai mutane akwai dotti a jikinsu. Sai ya ce musu law tasaltum li yawmikum hadha, ina ma da ku yi wanka in za ku zo Juma'a, ina ma da ku yi wanka in za ku zo Juma'a. To kaga wannan ba wajibi ba ne, bai ce ku yi wanka in za ku zo Juma'a, ina ma da kun yi wanka. To wannan malamin balaga suna ce masa al'ardu, al'ardu a dan tallata maka abu, ala tanzil inda ka dan sauka a wurin mu, ka zo ka ci abinci mana a gidana. Kaga ba ya ce maka dole ka zo ka ci ba ne, ba ya ce maka dole ka zo ka ci ba ne. Ka ce wannan kwadaitarwa ne don tsaftace jiki, kuma mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Ba a faɗan wajibi a irin wannan sigan, law iktasaltum liyomikum hadha, law ɗin nan litahdhib, na kwadaitarwa ne. Ina ma da kun yi wanka ranar Juma'a, ina ma da kun yi wanka ranar Juma'a. To haka nan hadisin man tawadda yawm al-jum'ati fa biha wa ni'mat, faman iktasala fal ghuslu afdal. Wanda ya wanka ranar Juma'a, ma dalla da wannan wankan, ga Juma'a sa ta kyau. Amma da mutum zai yi wanka kuma da yafi. To a sai alwalan shine wajibi, wankan kuma shi yafi, amma ba wajibi ba ne. Na fata mun fahimta, saboda an yabi mai alwalan. Har ma suna suka ce haza nassu fi mahallin nizam, wannan nassi ne a mahallin jayayya. Wannan hadisin baya ɗaukar komai face wankan Juma'a mustahabi ne ko sunna ce mai ƙarfi, ba wajibi ba ne. Sannan na huɗu, wata ran Sayyidina Umar yana huɗu ba ranar Juma'a, sai Sayyidina Usman ya shigo, kamar yadda Abu Hurairah ya ba da labari. Sai Sayyidina Usman ya shigo, sai Sayyidina Umar ya masa jirwaye mai kama da wanka. Jirwaye mai kama da wanka shine sai ka nuna kamar da wani kake magana, amma da mutum kake magana, da shi wanda yake wurinka kake magana. To shine ya ce ma balu rijalin yata'akharuna idza sami'u nidaa, me yasa wasu suke makara ne sun ji kiran sallah? Bai ce Usmanu me yasa ka makara mu? Yana shigowa yana cikin huduba, sai na Umar kawai sai ya ce ma balu rijalin yata'akharuna idza sami'u nida, ya akai mutane suke latti, suke jinkirin zuwa bayan sun ji kiran, idan sun ji kiran Juma'a, an kira sallah ranar Juma'a. To sai na Usman sai ya gane da shi sai na Umar yake, sai ce ya amiral mu'minina, ma zittu hina sami'tu nida an tawadda'tu thumma aqbaltu. Yace wallahi ni fa ina jin kiran sallan ma alwala kawai ne na zo, ko wanka ban yi ba, saboda ya samu ya zo da wuri. Ina jin kiran sallah na kamo hanya na taho. Kenan ina dan nesa ne kenan ko. Suna mace masa alwudu aidan, alwala kawai baka yi wanka ba. Da suka ce to tunda bai ce masa je ka kai wanka ba kafin gama huɗu ba ka zo sallah, to a sai wankan ba wajibi ba ne. Kuma sahabbai ba wanda ya bar inkari yayi juma'an sa babu wanka. Sai ke nuna wankan Juma'a sunna ce mai ƙarfi, ba wajibi ba ne. Imamul Qurtubi yana cewa kusan ijma'i ne na malamai cewa Juma'a ba sharadi ne na ingancin, ai wanka ba sharadi ne na ingancin sallar Juma'a ba, kuma ba wajibi ba ne. Amma dai akwai wanda suka saba, bai zai zama ijma'i kal ijma'i, kamar ijma'i ne, tuna cikin sahabbai akwai wanda suka ce wajibi ne, amma dai shine zancen da yafi inganci. Sannan kuma ga hadisin Muslim yana cewa ghuslu yawmi juma'ati wajibun ala kulli mutalimin wa siwakun wa ibun. Wankan Juma'a wajibi ne akan kowane musulmi da yin aswaki da sa turare. To abu uku aka ambata. Idan ka ce wankan Juma'a wajibi ne, to dole ka wajabta yin aswaki na zo Juma'a, kuma ka wajabta yin turare, sa turare. To kuma da aswaki da turare duk malamai sun ijma'i ba wajibi ba ne ranar Juma'a, ba malamin da ya wajabta shi. To kuma gashi an haɗo su so, to in zaka wajabta wankan Juma'a to sai ka wajabta wa'ancan guda biyu, bai yiwa don wancan akwai ijma'i na zahiri a kansa, ijma'i sarihi. So kenan wankan Juma'a sunna ce mai ƙarfi, idan mutum ya yi ladansa zai fi cika, in bai ba kuma Juma'a sa ta yi. Amma yana da kyau mutum ya yi, saboda za ka shiga taron jama'a, bai kamata ka shiga ana jin wani wari a jikinka ko warin dotti ko wani abu. Shi tsafta yana da kyau, ba ma sallar Juma'a ba ko sauran salloli. In kana fes fes za a fi marmarin haɗa sahu da kai.
Amma kana da dotti ko kana tashin wari, wari yana tashi a jikinka, wallahi wani ko yayi haƙuri yayi sallah kusa da kai, ana sallama za ka ga ya tashi ya koma gefe. A to ai ba amfani. Ruwa ne kawai fa, ka wanke riganka kai wanka, turare kana da shi ka fesa, in babu kuma shikenan. Hadisi na gaba, wa an Samurata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man tawadda'a yawm al-jum'ati fabiha wa ni'mat, wa man iktasala fal-ghuslu afdal. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wannan hadisi Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito shi, kuma hadisi ne hasan mai kyau, hadisi ne ingantacce. Wa an Samurata, daga Samura bin Jundub kenan, radiyallahu anhu, Allah da shi, kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man tawadda yawm al-jum'ati, wanda ya alwala ranan juma'a ya tafi masallaci, fa biha wa ni'mat, ma dalla da wannan aikin da yayi, ko ma dalla da juma'arsa, ma dalla da wannan aiki, ko ma dalla da irin wannan dabi'a, ko ma dalla da wannan juma'a, kai alwala ka je sallan juma'a. Sai ce wa man iktasala, amma wanda ya wanka ƙari akan alwalan kenan, fal ghuslu afdal, wankan shi yafi. Kaga wannan ya nuna kenan wanka ba wajibi ba ne, tuna ce wankan shi yafi. Da sai a ce inda wajibi ne sai a ce fal ghuslu awjab, wankan shi yafi zama wajibi, tunda alwala kan ba mai tababa ko kokonto cewa wajiba ce. Zaka ce in kai alwala ka je juma'a, ma dalla da juma'a ka tayi. Amma wanda ya wanka, wankan yafi. Ta sai wankan falala ne. Inda wajibi ne sai a ce wanda ya wanka, wankan shi yafi zama wajibi, ko shi wajibi ne, duk ba a faɗa ba. So wannan dalili ne da yake nuna falalan wankan juma'a da kuma cewa kuma ba wajiba ba ne, ba wajibi ba ne, amma da mutum yayi yana da kyau. To sauran ranakun ma ana son kai wanka, ballantana wankan juma'a. Sai zai je juma'a bai wanka ba, sai dai in ya ga zai makara ko ba zai samu sallah ba. In ka wanka tun da safe da niyyar wankan juma'a, shikenan wankan juma'a ka yayi. Al'umuru bi maqasidiha. Kara ce to ai kullum ma yana wanka da safe zai tafi kasuwa, sai a ce a niyya ne za ta bambanta su, ko ne al'amari da abin da kai nufi dai. Na ranar Asabar ya niyan tsafta ne kawai, ranar juma'a kuma ya niyan wankan ibada saboda ranar juma'a, sai ya samu ladan wankan juma'a. Wancan kuma ya yi tsatsab ne kawai, ya tsaftace jikinsa ne. Hadisi na gaba, an Salmana radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: la yaghtasilu rajulun yawm al-jum'ati wa yatatahharu mastada'a min tuhrin wa yaddahinu min duhnihi aw yamassu min tibi baytihi thumma yakhruju fala yufarriqu bayna ithnayn thumma yusalli ma kutiba lahu thumma yunsitu idza takallama al-imamu illa ghufira lahu ma bainahu wa bayna al-jum'ati al-ukhra. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ne ya rawaito shi daga Salman radiyallahu anhu, Allah da shi, kale ya ce, Salman al-Farisi, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi ya ce la yaqtasilu rajulun yawm al-jum'a, mutum ba zai wanka ba ranar juma'a. Kaga ana yi don ranar juma'a. Wa yatatahharu, yayi tsarki, mastada'a, abin da ya samu iko, min duhurin, na tsarki. Kaga ka samu iko kai wanka, sannan kuma kai alwala, kai wanka, kai istinja'i, kai alwala, tsarki na ruwa, istinja, sannan kai alwala. Ko kuma ya tadahharu, yayi tsafta, mastada min duri, irin abin da ya samu iko na tsafta, ya tsaftace jikinsa gaba ɗaya. Ka yi wanka, ka yi alwala, ka yi tsafta ranar juma'a, ka fito daban. An fi son a sa fararen kaya, don su ne fararen kayan da ya fi kowanne daraja. Wa yaddahinu min duhnihi, wa yaddahinu, ya shafa mai a jikinsa, min duhnihi, daga man shafawansa. Adduni shine man shafa. Ka ga man shafa yana gyara fata, za a ganka kana kyalli sumul sumul. Don baka sha mai ba kila ka fito wani farau farau, jikinka duk fari fari. Da mutum ya shafa mai, ga wanka, ga alwala, ga shafa mai. Aw ya massa min ɗibi baiti, ko ya shafa turaren gidansa. Kamar da ya zuwa ne a hadisi, ka samu turarenka ka fesa, in baka samu ba ka roƙi matarka ta ɗan san maka turare ka fesa a jikinka. Kaga turaren gidanka kenan ko, ka fesa sai ka fita.
Kun san turare ba a rowansa ko? Ba cika rowansa. Mutum ya fesa ka ce ba ni, galibi zai bi ko zai maka tallata maka ma. Ka ce gashi ka fesa, an ka ce matar ka kawo min turare in fesa, ba za ta ce ba ta kawo maka ba, sai dai in baka ba da kuɗin turaren in ta fushi maka, ka je ka sayi naka, wannan ni na saya da kuɗi na. Ka yi wanka, ka yi alwala, ka shafa mai, ka fesa turare, ka sa kayanka mai kyau. Summa yakhruju, sannan ya fita, fala yufarriqu baina ithnaini, ba zai riba tsakanin mutum biyu ba a masallacin. Ba za ka zo ka samu abokanai, wannan yana nan, kai ka je ka ware tsakanin su, ka shiga tsakanin su ba. Wasu mutane, ka tsaya inda ka samu ƙofa kawai, inda ka samu wurin zama sai ka zauna. Ba za ka zo ka ce wannan koma nan, matsa nan, a sai baka samu wuri ba, wannan baka raba tsakanin mutum biyu ba. To idan ana huɗu ba ma ya fi muni haka ne. Ka zo kana ta tattaka wuyayen mutane, kana ta takawa. Ya zo a hadisi: man takhatta riqaban nasi yawmal jum'ati faqad ittakhadha jisran min nari jahannam. Wanda yake ƙetare wuyayen mutane ranar juma'a, ka tsallaka wannan safun ka can, ka je ka ture wannan, ka hada, ka raba wannan da wannan, ka zauna. To ya mutum in yana haka ya ɗauki wata gada ne ta tafiya wutar jahannama. Ba a tattaka mutane ranar. In ka samu wuri ka tsaya, ai in an tashi sahu za ka yi gaban, ai in kana so za ka yi gaba, na waje ma zai iya shigowa cikin masallaci. To me yasa sai ka zo ga wuri kuma kana ta tattaka mutane, kana tsallake mutane? Babu daɗi, babu daɗi. To ya zama baka yi haka ba. In kana son ka samu cikakkiyar falala ta ranar juma'a, kar ka dinga raba tsakanin mutane. Summa yusalli ma kutiba lahu, sannan mutum ya sallaci abin da aka kaddara masa na nafila. To kaga wannan nafilan juma'a fa ba ta da iyaka. Don magabata za su zo tun da hantsi, mutum ya biyu ya sallame raka'a biyu, har liman ya zo, har 12 rana ya wuce ma ana nafila kawai. Shi yasa da hadisi ya zo ya ce bai halatta ka yi sallan nafila a lokacin da rana take tsakiya ba. Wasu malamai suka ce amma ban da ranar juma'a. Me hujjansu? Magabata suna sallah tun rana ba ta zo tsakiya ba, nafila su sallame har liman ya zo ya hau kan mimbari tukun sai su tsaya. Kaga kenan ta shafi tsakiyar rana kenan, tunda liman sai rana ta yi zawali zai hau kan mimbari. To mutum ya sallaci ma kutiba da abun da aka kaddara masa, ba raka'a biyu kawai ba, ana iya karawa. Summa yunsitu, sannan yayi shiru, shine ma'anar yunsitu. Idza takallama al-imamu, idan liman yayi magana, wato idan liman ya fara hutuba sai shiru. To bayan yayi shirun kuma ana son ya saurara. Da mun karanta hadisi wancan, fastama'a wa ansata, man tawadda'a yawm al-jum'ati fa ahsana al-wudu'a fastama'a wa ansata ghufira lahu ma bainahu wa bain al-jum'ati al-ukhra wa ziyadati ayyam. Kaga bayan ka yi shirin kuwa sai ka saurari huduban. Akwai bambanci tsakanin insatun da istima'un. Fastama ya saurara, wa ansata ya shiru. Thumma yunsitu wa yastami'u kenan, yayi shiru kuma ya saurara. Don zai iya yiwa ya zamana ka yi shirin kuma ba sauraron huduban kake ba, kana kana tina kasuwarka ko iyalinka ko wani abu daban. Gashi dai baka yi magana ba, amma kuma wani tunanin wani abu kake, ba huduban kake sauraro ba. To ba a son haka. In dai kana so ka samu falalan juma'a cikakke, sai ka saurari liman. To ko da kana sauraro ko in kana magana ba kai shiru ba, to lalle ba za ka ji komai na huduban ba, kuma za ka hana wani jin huduban. Shi yasa ma aka ce man takallama yawmal juma'ati wal Imamu yakhtub faqad lagha, wa man lagha fala juma'ata lahu. Wanda ya magana ranar juma'a liman yana huduba, yayi barna, yayi magana ta shirme, ta laifi, kuma wanda ya irin wannan bai da ladan juma'a. To kaga shiru ake yin liman na huduba. Ya ladina amanu idza nudiya bashi ba fa idza quriya alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. An ce wannan ayan ta sauka a hudubar juma'a. In ana karanta alqur'ani ku shiru, kar ku yi magana don a muku rahama. Manan ana huduba ku yi shiru, babu magana, saboda akwai karatun qur'ani a cikin huduba, akwai ayoyi da ake ja. To sai ce idan liman yana huduba sai shiru, to ba wanda zai haka illa gufira lahu, face an gafarta masa ma baina wa mun da ke tsakaninsa wa baina juma'atil ukhra, wato laifin da ke tsakaninsa na yau wa baina juma'atil ukhra, da wata juma'an kuma daban. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wa'annan ladduba na juma'a idan ka kiyaye su, to za su zama sababi na gafarar zunubanka. Na ga wani Ibn al-Qayyim Ladduba 33 ya kawo cikin Zadul Ma'ad na ranar Juma'a. Amma wani hadisin ma ai suna da yawa: ga wankan Juma'a, ga alwala, ga shafa mai, ga shafa turare, ga kuma in ka je kar ka tsallaka wani, ka raba tsakanin mutum da mutum, ka tsaya inda ka samu wuri kawai, kaga biyar. Sannan ka yi nafila, kaga shida. Sannan ka yi shuru idan liman na huɗu ba, kaga bakwai. Ladduba guda bakwai, za a gafarta maka zunubanka na sati guda idan ka yi ka ladabtu da wayannan ladduba ne. Hadisi na gaba: wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man ightasala yawm al-jum'ati ghusla al-janabati thumma raha fi as-sa'ati al-ula فكأنما قرب بدنة، ومن راح في الساعة الثانية فكأنما قرب بقرة، ومن راح في الساعة الثالثة فكأنما قرب كبشا أقرنا، ومن راح في الساعة الرابعة فكأنما قرب دجاجة، ومن راح في الساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة. فإذا خرج الإمام حضرت الملائكة يستمعون الذكرى. متفق عليه. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa an Abi Hurairah, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man ightasala yawmal jumu'ati, duk wanda ya wanka ranar Juma'a, guslal janabati, irin wankan janaba. Kaga wannan hadisi yana nuna mana yaya ake wankan Juma'a. Ana wankan Juma'a ne irin yadda ake wankan janaba. To ya wankan janaba yake? Yadda aka fi son sa, ka wanke hannayenka sau uku kafin ka sa a ƙwaryan alwalan, sannan ka yi alwala irin yadda ake alwala na sallah, sannan ka sa ruwa a hannunka ka murza kanka in wankan janaba ne, sannan ka wanke kanka sau uku, sannan ka wanko ɓarin jikinka na dama daga sama har ƙasa, ka wanko ɓarin jikinka na hagu daga sama har ƙasa, ko ina jikinka ya taɓa ruwa. Haka aka fi so. To wankan Juma'a ma haka aka fi so. Shi yasa malamai fiqh suke cewa wa ghusulul wajibi ka ghairihi, wankan wajibi kamar waninsa ne. Ma'ana wankan mustahabi, wannan tashbihi ne makalubi, wankan mustahabi kamar wankan wajibi ne. Kama a ce wa ghusulul mustahabbi ka ghusulul wajibi, wanka na mustahabi kamar wankan wajibi ne. Saboda haka wankan Juma'a da wankan Idi duk gaba ɗayansu kamar wankan janaba ne, kamar wankan haila ne, kamar wankan jinin biki ne, ɗaukewan jinin biki. To amma wankan Juma'a ya halatta ka kwara ruwan a jikinka gaba ɗaya, baka bi wannan daki ɗakin ba, sai dai wancan ya fi. To shi ma wankan Juma'a haka, ba in ka ga dama sai ka bi wannan ɗakin ɗakin ba, sai ka zuba ruwa a jikinka gaba ɗaya kawai, kamar yadda kake wankan jin sanyi, kuma da ka samu ladan wankan Juma'a. Amma wanda ya fara da alwala, ya fara wanke kansa, ya wanke sama, ya yi ƙasa ɓangaren dama, ya dawo daga hagu daga sama ya ƙasa, ya fi ka lada na wankan Juma'a. To shine ma'anan man iktasala yawma juma'atin ghuslan janaba, ai kan ghuslin janaba, wato kamar wankan janaba. Saboda haka wannan ghuslan janaba abun da mafulun mutlaq ne lil hay'a, wato don siffanta yanayin yadda ake aiki. Kamar ce yamuruna marar sahabi, marar sahabi. Saboda haka yamshi mashyan namiri, yana tafiya irin tafiyan damusa. To haka ake son kai wankan Juma'a irin wankan janaba. To duk wanda irin wannan wankan, sun maraha fi sa'atil ula, sannan ya tafi a sa'a ta farko, lokaci na farko da ake tafiya Juma'a, kamar da hantsi kenan, fa ka'annama qarraba badanatan, za a bashi lada kamar yayi ibada da raƙumi, mata ma'ana kamar ya yanka raƙumi ya riba naman sa sadaka, haka za a bashi lada. In ka tafi a sa'a ta farko, shine da hantsi, ƙarfe 9 zuwa 10, ga ka masallacin Juma'a, za wannan sammakon naka zai sa a baka lada kaman kayi sadaka da raƙumi. Wa man ra'a fi sa'ati thaniya, wanda ya tafi masallacin Juma'a a sa'a ta biyu, a lokaci na biyu da ake tafiya Juma'a, kaman ƙarfe 10 zuwa 11, fa ka annama qarraba baqaratan, kamar ya zama kamar yayi ibada da saniya, ma'ana kamar ya ba da sadakan saniya, ka yanka sadaka ka riba naman, haka za a baka lada. Kaga wancan na farko ya fi ka ko aka ce raƙumi, sai kuma naka saniya.
Wa man ra'a fi sa'ati thalitha, wanda ya tafi kuma a sa'a ta uku, a sa'a ta nawa? Ta uku, kamar daga ƙarfe nawa? 11 kenan zuwa 12 ya tafi. To za a faka annama qarraba kafshan akrana, za a ba shi lada kamar ya yi ibada da mai da rago, kafshan rago, akrana mai ƙaho. Abin da yasa aka ce mai ƙaho, saboda mai ƙaho ya fi daraja. In ka je sayan ragon layya, ba mai ƙaho kake nema? Za a ce ga wani rago bai da ƙaho, kila bai zai kai mai ƙaho daraja ba, sai a ɗauke shi kamar tinkiya. To shi kuma kaman kayi ibada da rago, kayan ka rago ka ba da sadaka, haka za a baka. Wa man raha fi sa'ati rabi'a, wanda ya tafi a sa'a ta nawa? Ta huɗu. Sa'a ta huɗu, kamar a ce daga 12 ka tafi zuwa ƙarfe 1, 12 zuwa ƙarfe 1. To don mai tafi wannan lokacin, fa ka annama qarraba dajaja, kamar ya yi ibada da kaza, za ba shi lada kamar yanka kaza ya riba namanta. An ya ladan nan bai kaɗan ba kwa kaza. Shine wasu malamai suka ce a misali kawai aka yi, ba ana nufin kazan ba, ladan ya wuce nan. Amma dai kaga ka zuba tazaran rago da kaza, wanda yake zo a gabanka ya fi ka mai lada da yawa, tazaran yana da yawa, ko da tazaran ya fi na abin nan na sadaka da kaza. Suka ce yana nan a zahirinsa. Wa man ra'a fi sa'ati al-khamisa, wanda ya tafi a sa'a ta biyu, lokaci na biyar kai, sorry, lokaci na biyar da ake tafiya juma'a, kamar ƙarfe 1 kenan, ko gila 1:30 ake sallah, ko ƙarfe 2 ake sallah, ta ƙarfe 1 tafi, fa ka annama qarraba baydatan, kamar yayi ibada ne da kwai, kamar ya ba da sadakan kwan kaza naka ladan sa. Tab, kaga wannan ladan ina gani. To amma dai Allah ta'ala shi ya san yawan ladan, kada mu yi shishigi. Kun ma in ka ba da sadakansa, in Allah ya karɓa yanda ya karɓa, ya ƙara da falalansa, to za ka je ka same shi kamar ƙaton dutse ladan. Saboda hadisin man tasaddaqa bi idli tamratin min kasbin tayyibin ولا يقبل الله إلا طيبا تقبلها الله عز وجل بيمينه فيربيها كما يربي أحدكم فلوه حتى تكون مثل الجبل. Wanda ya sadaka da dibino ƙwaya ɗaya ko abin da kimansa bai wuce dibino ba, Allah zai karɓa da hannun dama ya rene shi kamar da ɗayan ku yake renon ɗan dukushinsa, ɗan ƙaramin abin nan doki, har sai ya zama kamar ƙaton dutse. Sai ka je lahira sai ka ga lada ƙaton dutse haka, duwatsun da ake wucewa kan hanyar. Saboda me? Saboda ladan ta ƙaru ta yawa. To kaga shi ma ƙon zai iya girma, ƙon zai iya girma. To amma dai ka duba tazaran raƙumi da ƙwai, kaga wanda ya je ƙarfe 9 da wanda ya je ƙarfe 1, kaga ba za a haɗa su ba. Wato misali ne na awa ɗaya, saboda malamai sun ce wannan lokaci yana fara min awwalin nahar, daga farkon yini. To akwai wani ya zama kuma tun ƙarfe 8 ma, ai wani tun 8 yake tafiya masallacin juma'a. Har yanzu akwai bayan Allah wani ƙarfe 8, wani 9 ya tafi masallacin juma'a don ya samu radan lada kamar raƙumi. To sai aka ce fa'iza kharaja al-imamu, idan liman ya riga ya fito ya fara huɗuba, kai kuma lokacin ka fito, hadaratil mala'ikatu, mala'iku sai su halarci wannan huɗuban, yastami'una dhikra, suna sauraron huɗuba. Shine ma'ana suna sauraron ambaton Allah, azzikra wa'azi, suna sauraron wa'azi shine huɗuba. Wanda ya ce allazina amanu idza nudiya min salati yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah, ambaton Allah shine huɗubar juma'a. Me wannan hadisi yake nufi? Idan liman ya fara huɗuba, to wannan rabon lada da ake na wanda suka zo suka yi sammako suna zuwa da wuri, to ya ƙare. Don mala'ikun da suke rubuta wannan ladan, liman na fara huɗuba, to su ma za su zo saurari huɗuba ne. Shine ma'anan hadratul mala'ikatu yastami'una dhikra. Ya zo a hadisi mala'ikun suna bakin ƙofa ne, duk wanda ya zo, wane dan wane ya zo, sai a rubuta, wane dan wane ya zo, sai a rubuta. Liman na hawa minbari za a fara huɗuba, sai su naɗe fayil ɗin su ma su shiga su zauna. Shikenan sunanka bai shiga ba. Kai da ka zo lokacin da huɗuba, sunanka bai shiga cikin wannan fayil ɗin ba, amma zai shiga cikin wani fayil ɗin cewa ka yi sallan juma'a da ladan juma'an ka, amma dai na masu samu baka samu ba. Suka ce wa'annan mala'iku da suke zuwa ƙofofin suna rubutun, Su ne waɗanda idan liman ya fara huɗuba suke halartar huɗuba, suna sauraro. Ai ba a tauna abin nan, me yake cewa ne? Ba a abin nan, ba a haɗa kudu da susar zuwa. Bari in canza karin magana. Taura biyu ba sa taunuwa nake so in nema. Taura biyu ba sa taunuwa. To da haka in har suna rubuta masu shigowa, to shi suka saurari huɗuban? Kana registration kana sauraron lacca? Biyuwa. So da haka sai su bar rubuta, sai su saurari huɗuba. To tunda aka ce za su saurari huɗuba, to ma'anansa kenan sun bar rubuta waɗanda suke shigowa, kamar yadda ya zo a wani hadisi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Yana mana falalan sammako ranar Juma'a. Shi ma yana daga cikin ladduba na ranar Juma'a. Imamu Nawawi ya ce qauluhu guslal juma'ati, guslal janabati, irin wankan janaba, ayin guslan ka guslil janabati fi sifa, wanka kamar wankan janaba a sifa, irin siffan wankan janaba haka ake son kai wankan Juma'a. Hadisi na gaba, wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam zakara yawm al-jum'ati فقال: فيه ساعة لا يوافقها عبد مسلم وهو قائم يصلي يسأل الله شيئا إلا آتاه إياه، وأشار بيده يقللها. متفق عليه. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa anhu, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce manzo Allah sallallahu alaihi zakara yawmal jumu'ati, ya ambaci ranar Juma'a, wato ya ta faɗan falalan ranar Juma'a, ya ta faɗa ranar Juma'a tana da falala kaza, tana shine ma'anar ya ambace ta ko. In an ce Allah ya ambace ka, to ya yabe ka kenan. Man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhu. In ka ambace Allah a cikin jama'a, zai ambace ka a cikin jama'an da suka fi wannan. Wa rafa'na laka dhikraka, mun ɗaukaka ambatonka, yabonka, duk inda ka je ana yabonka, sallallahu alaihi wasallam. To manzala ya ambaci falalan Juma'a. Faƙala, sai ya faɗa a cikin hadisin, ya ce fihi sa'atun, a yinin Juma'a akwai ɗan lokaci, la yuwafiquha abdun muslimun, bawa musulmi ba zai dace da wannan lokacin ba, wa huwa qa'imun yusalli, alhali yana tsaye yana sallah, yas'alullaha shay'a, yana roƙon Allah wani abu, illa adahu iyahu, face Ubangiji ta ya bashi wannan abu. Akwai wata sa'a a ranar Juma'a, wani ɗan lokaci, in ka dace da wannan ranar kana roƙon Allah ta'ala a wannan ranar, to Allah zai baka abun da ka roƙa. Wa ashara biyadihi, manzon sama yayi nuni da hannunsa, yuqalliluha, yana karanta ta cewa yar kaɗan ce, yar kaɗan. In ka dace da ita, duk abin da ka roƙa shikenan, Allah zai amsa maka. To wani lokaci ne wannan? Shine malamai suka yi saɓani har maganganu guda 40. Wannan ya ce lokaci kaza, wannan duk Ibnu Qayyim ya abin Ibnu Hajar a Fathul Bari ya kawo su maganganu 40. Amma maganganu suka fi shahara guda biyu ne. Na farko, daga fara huɗubar liman har a gama sallah lokacin amsa addu'a ne. Magana ta biyu, daga sallar la'asar har magariba ranar Juma'a lokacin amsa addu'a ne. Wayannan su suka fi shahara kuma su suke da dalilai. Ga na farko, shine hadisin mu wannan. Wa an Abi Burdata bin Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma: أسمعت أباك يحدث عن رسول الله في شأن ساعة الجمعة؟ قال: قلت: نعم، سمعته يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: هي ما بين أن يجلس الإمام إلى أن تقضى الصلاة. رواه مسلم. Wannan hadisi Imam Muslim rawaito shi. Wa an Abi Burda, daga Abu Burda bin Abi Musa al-Ash'ari, dan Abu Musa al-Ash'ari, shi tabi dan sahabi, radiyallahu anhu qala, Allah da shi ya ce, qala Abdullah bin Umar radiyallahu anhu, Abdullah dan Umar Allah da shi, radiyallahu anhu ma Allah ya da shi da baban sa, ya ce: asami'ta abaka yuhaddisu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Shin ka ji babanka? Abdullah dan Umar ne yake tambayan wato shi Abu Burda dan Abu Musa al-Ash'ari, ka ji babanka yuhaddisu, yana ba da labari, an Rasulullah sallallahu alaihi ya karbo daga manzon sama, fi shani sa'ati juma'a, a sha'anin sa'ar ranar Juma'a, wani ɗan lokaci da ake amsa addu'a. Ka ji babanka yana ba da labarin wannan lokacin? Qala, sai ce, qultu, sai nace, na'am, na ji. Sami'tu yaqulu, na ji yana cewa, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo sallallahu yana cewa, hiya ma baina an yajlisa al-imam, wannan lokacin shine tsakanin liman ya zauna akan mimbari, ila an tuqda sala, har zuwa ga a gama sallah.
Rawahu Muslim, Muslim rawaito hadisin. Ma'ana daga lokacin da liman ya zauna kan mimbari, kafin ma a fara huɗuba kenan, irin ya zauna ana kiran sallan nan har zuwa ga a gama sallah, in ka roƙi Allah zai amsa maka. Yace wannan lokacin. To kaga wannan zahirin wannan magana tana da ƙarfi, kuma gashi hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. To amma me yasa wasu suka ce ba wannan lokacin ba ne? Saboda hadisin sun ce yana da illa, yana da inqida'i a isnadin sa, duk da Imam Muslim ya kawo shi. Har Daraqutni ma ya ce a wannan maganan Abu Burda ne, ba maganan Abu Musa, ba maganan manzo Allah ne sallallahu alaihi. To kaga inda a ce ba shakka a wannan hadisin da shikenan kawai ya riba rigiman ma. To suka ce akwai shakka a hadisin. To amma wasu sun tafi bayan la'asar kuma saboda hadisin Abu Dawud da Nasa'i, hadisin Jabir bin Abdullah, ya ce manzala sama ya ce iltamisuha akhir sa'atin ba'da al-asr, ku nemi wannan sa'a ta amsa addu'a ƙarshen lokaci bayan la'asar, wato bayan la'asar kenan zuwa ranar ta faɗi shine lokacin amsa addu'a. Wannan hadisin sun inganta shi, sun ce ya inganta, kuma shi ma manzala sama ne ya faɗi shi. To wasu kuma suka faɗi wasu lokutan daban. To ala ayi halin dai Allah ta'ala ya ɓoye wannan sa'a ne, ya ɓoye ta. Me yasa? Saboda muhimmancinta, kamar yadda aka ɓoye mana daren Lailatul Qadri. Daren Lailatul Qadri a cikin watan Ramadan ne, a goman ƙarshe, a witiri, amma baka san wace rana ne daren Lailatul Qadri ma. Me hikima ɓoyewan? Shine ka bauta Allah gaba ɗaya a watan Ramadan, a goman ƙarshe ka ƙara ƙaimi, a witiri ashirin, 21 da 3 da 5 da 7 da 9, ka ƙara ƙaimi, kaga ka samu ladan ibada kuma ka yi addu'a a duka gaba ɗaya, kaga ka dace da wannan sa'a. To haka shi ma ranar Juma'a gaba ɗayan ta ranar zikiri ne, rana ce ta zikiri da addu'o'i da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda haka sai ka raya ranar gaba ɗayanta da ibada, shikenan ka dace da wannan sa'a ne. Hadisi na gaba, wa an Aus bin Aus radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna min afdali ayyamikum yawm al-jum'ah fa akthiru alayya min as-salati fihi fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito shi da isnadi ingantacce. Wa an Aus bin Aus, daga Aus dan Aus radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo sama ya ce inna min afdali ayyamikum yawm al-juma'a, ina daga cikin mafificin kwanakin ku ranar Juma'a. Fa akthiru alayya min as-salati fihi, ku yawaita yi mini salati a cikin sa, fa inna salatakum ma'rudatun alayya, sallan ku ana salatin ku din ana tallata mini shi, ana nuna mini cewa kuna mini salati. Da aka ce yana daga cikin kwanaki masu falala ranar Juma'a, kina ko su kwanaki masu falala ko banda ranar Juma'a? Kamar wace rana kenan? Kamar ranar Arfa. Manzon Allah yana cewa khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mafi alkhairin addu'a, addu'ar ranar Arfa. Mafi alkhairin abin da na faɗa ni da annabawan da suka zo gafina ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To kaga ranar Arfa kuwa san rana ce mai daraja, ranar da Allah ta'ala ke alfahari wa mala'iku da ita, saboda bayinsa da suka zo suna masu neman falalansa a wannan rana. Zai ce ku duba bayina, unzuru ila ibadi ja'uni shusan ghubra, ku duba bayina yadda suka zo mini duk jikinsu kura, suna neman falalata, yana shaida muku cewa na gafarta musu, na gafarta musu. To banda ita sai wace rana? Sai ranar layya, yawmul hajjil akbar, rana ce babba ta ranar aikin hajji. Shi yasa ake cewa ranar layya abin nan idin babbar sallah ko? Kaga ta fi idul fitr, ta fi idin karamar sallah, wato sallan azumi girma. Yasa aka ce idin babbar sallah. To wayannan ranaku suna da girma. To ranar Juma'a ita ce ranar da tafi kowace rana a kwanakin sati, a kwanakin sati. Kwanakin shekara kuma akwai ranar Arfa, akwai ranar sallah babba. Wannan ranaku ne masu wato ainihin muhimmanci, masu muhimmanci. Saboda haka mutum ya dage da ibada a cikin wannan rana. Kuma ya zo a cikin a hadisi cewa duk wanda ya mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a, umina min alfatta, za a amintar da shi daga masu tambayan kabari, ba za a masa tambayan kabari ba. Wanda ya mutu daren Juma'a ko yinin Juma'a. Wanne ne daren Juma'a? Shine ranar Alhamis da daddare. Ranar Alhamis da daddare, wayewan garin Juma'a, shi ake cewa daren Juma'a. Wanda ya mutu a wannan daren da kuma ranar Juma'a da rana kafin rana ta faɗi, to ba za a masa tambayan kabari ba, kawai ya yi shahada a wannan rana, saboda mahimmanci ranar Juma'a. Sannan kan mun karanta wannan hadisin, shi ma akwai shi a ciki, wannan ya takaita shi ne, cewa wannan ranar Juma'a ka halicci Annabi Adam, a ranar aka shigar da shi aljanna, a ranar aka fidda shi daga aljanna, a ranar aka karɓi tubansa a ran Juma'a, a ran Juma'a kuma ya rasu. Alkiyama ba za ta tashi ba sai ranar Juma'a. To kaga Juma'a tana da falaloli da yawa. To sai manzo sai ce fa akthiru alayya min salati fi, ku yawaita mini salati a ranar Juma'a. To yawaita salatin manzon sama yana ƙara maka daraja, kuma yana ƙara maka kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon sama ya ce wanda yafi kowa kusanci da ni shine wanda yafi mini salati. Sannan idan kai wa manzon sama salati, Allah zai yi maka. In ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, addu'a kake, ya Allah ka ɗaukaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anar ya Allah ka yi wa manzon Allah salati, ma'ana ka ɗaukaka darajarsa. To in kai guda ɗaya, Allah zai maka 10, ma'ana Allah zai ɗaukaka darajanka sau 10, zai ɗaukaka darajanka sau 10, zai yi birka a gaban mala'iku. To kuma yi yawaita salati yana cikin abin da ke nuna soyayyanka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana son ka gane cewa kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sosai, to ka duba ka gani kana masa salati sosai. Don Laraba sun ce man ahabba shay'an aksara min zikri, duk wanda yake son abu zai yawaita ambatonsa. In kana son Allah, ba za a raba ka da zikirin Allah ba, za ka dinga ambaton Allah, ambato mai yawa dare da rana. La yazalu lisanuka rataban min zikrillah. To alaman kana son Allah kenan. To in kana son maza suna, za ka yawaita masa salati, kaga yana ranka kenan. Ka dinga masa salati, ka dinga masa, ga falalan salati, in kai ɗaya za a baka 10, in kai 100 za a maka 1000, Allah zai maka 1000. To kaga yana nuna maka kusancinka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko a aljanna, a lahira zai zama kana kusa da shi. Ya ce wanda suka fi kusa da ni a aljanna su ne wanda suka fi mini salati. To kowace rana ma yin salati manzo sallallahu yana da falala, ballantana ranar Juma'a. Yana daga cikin adab na ranar Juma'a, sunnonin ranar Juma'a da falalar ranar Juma'a shine yawaita wa manzala sa sama salati a ranar. To kuma sai ya ce salatin kuɗin ana bijiro min da shi, ma'ana ana tallata min. In kai manzala sama salati, to ana gaya masa, kai wane dan wane jikan wane, kai wa manzon Allah salati, ko manzon Allah zai sani. Shine ma'anan ma'rufatan alayya. Bayan ya rasu ba, ba wai sai yana raye, bayan ya rasu. Bayan ya rasu in ka masa salati ana gaya masa. Kamar yadda in ka masa sallama to za a kai masa. In ka je kabarinsa ka masa sallama, zai san cewa kana masa. Saboda hadisi ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam. Ba wanda zai mini sallama a kabarina ba ce Allah ya mayar min da raina na amsa masa sallama. In ka gaishe shi ya san ka gaishe shi. Idan ka masa salati, Allah zai gaya masa cewa ka masa salati. Idan ka gaishe shi a tahiya ko daga ko ina kai manzo sallallahu sallama, assalamu alayka ya rasulullah, to mala'iku suna ɗaukan wannan gaisuwan da kai ana kai masa. Wanda ya zo a hadisi, inna lillahi mala'ikatan sayyahina fil ardi yuballighunani min ummati salam. Allah yana da mala'iku masu yawo a bayan ƙasa suna isar min da gaisuwan da al'umma ta suke min. Kuma kullum a tayya kana cewa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, ai gaishe shi kake yi. To ana kai masa wannan salati. Saboda haka ka yawaita yi wa manzo sama salati, wannan shi yake nuna kana son sa, kuma za ka samu kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi a lahira. Allah ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Sallallahu alaihi sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.